Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar dai yadda muka saba wajen kawo muku rahotanni da suka danganci Jamhuriyar Nijar. Mun kawo muku rahotanni da dama a inda wato ECOWAS da kuma sojojin mulki ake ta samun takaddama. A inda yanzu haka ECOWAS ta fitar da sabuwar sanarwa, ta ce idan har sojojin mulki suna so a cire musu takunkumai, to dole sai sun sako shugaba Muhammadu Bazoum tare da iyalansa, kana kuma su damƙa masa wato mulki. A inda muka kawo muku rahoto, wato ministan harkokin cikin gida na Najeriya wato Tuggar ya yi wani furuci a wani taro da aka gudanar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa don sako hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa don sako hamɓararren shugaban ƙasar wato Nijar Muhammadu Bazoum. Najeriya ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarinta na tattaunawa da gwamnatin sojin Nijar don ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da aka yi wa juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin da ya riga ya gabata. Ministan harkokin wato ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Tuggar ne ya bayyana haka a Dubai, inda ya musanta zargin da wasu ke cewa wasu ne daga waje ke zuga Najeriya wajen ɗaukar mataki kan maƙwabciyarta wato Nijar. A inda wani ɓangare na maganar ya ci gaba da cewa kada a ɗauka cewa matsalar Najeriya ce, saboda wannan mataki ne na ECOWAS mai wahalar gaske, muna ci gaba da tattaunawa da su, kuma ƙofofinmu za su ci gaba da kasancewa a buɗe ga hukumomin Nijar a halin yanzu, a koda yaushe a shirye muke mu saurare su. Ministan ya ce babu wani rikici tsakanin Najeriya da Nijar, domin al'ummar ƙasashen biyu 'yan uwan juna ne. Ya ce a koda yaushe Najeriya na tare da masu gaskiya da kuma fafutukar tabbatar da cin gashin kai, har ma ya ba da misali wato da irin rawar da ƙasar ta taka a Afirka ta Kudu da Zimbabwe da Angola da kuma Mozambique. Najeriya ce kaɗai kan gaba wajen ganin sojojin da suka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ba da shi ga hamɓararren wato shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum. Har ila yau kuma wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahoto kan yadda iyalai da kuma dangin shugaba Muhammadu Bazoum suka wato bayyana yadda suke fuskantar wato matsaloli da tsangwama, ta inda ma wasu ake kama su ake garkame su bayan da wato aka hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a kan mulkinsa. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin kawo maka sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe, hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode.